Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Manufa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shiru na yi mata da hakan ya bata lasisin ci gaba da faɗin. Kin gan ni nan? Ina da baki da kuma surutu amma sam ba ni da munafurci. Iya gaskiyar abin da ke cikin raina nake faɗa. Bana wani ƙumbiya-ƙumbiya. Da Allah ya ƙaddara Azinatu ce a cikin gidan nan a matsayin matar Abdul, wallahi da sai mun mayar da Amma a kan ƙashinta. Ban bar ta ta dire zancen ba na saurin kai hannuna na rufe mata baki. Kin ga? Don Allah mu bar maganar nan haka nan. Amma dai kamar uwa take a gare ni. Yanda zan yi haƙuri na jure duk wasu halayyar tawa uwar, ita ma haka zan yi haƙuri da nata. Wani kallo da ta yi mani na baki san abin da kike yi ba. Ta ce shi kenan tun da haka kika ce, amma ina tabbatar miki wata ran da kanki za ki ɗaga waya ki kira ni kina neman shawarata. Murmushi kawai na yi mata muka ci gaba da cin abincin. Na tattare kwanukan lokacin su Ansar suka fice. Alwala muka yi sannan na shimfiɗa musu sallaya suka yi sallar la'asar sannan suka fara haramar tafiya. Fitar mu ya yi daidai da fitowar Amma da Al'amin daga cikin lambun da ke kusa da sashin nata. Muka ƙarasa, Asiya ta gaishe ta ta amsa fuska babu annuri. Har bakin gate na mata rakiya sannan na koma. Ko zama ban yi ba Ansar yake faɗin wai Amma na kira na. Na rasa dalilin da a duk lokacin da aka isar mini da saƙon Amma, nake tsintar kaina a cikin matsanancin faɗuwar gaba. Yana gaba ina biye da shi har cikin falonta, na wa kaina mazauni tare da yi mata sannu. Kallon da ta tsira mini ya sanya hantar cikina kaɗawa, na yi saurin rusunar da ƙwayoyin idanuna ƙasa. Muryarta a kaurare ya sauka a na'urar naɗar sautina. Kamar Asiya matar Abba na ga kun fito tare ko? Na gyaɗa mata kaina. Ciwon bakinki yake yi ne da ba za ki amsa min ba? Da rawar jiki na ce, i, ita ce. Daman tun can kun san juna da ita ne? Na jijjiga kaina haɗi da cewar a'a, ranar nan ne muka kai musu ziyara tare da shi. Ta yi shiru babu alamar za ta amsa mini sai da na gaji da zama na ji duk ƙafafuna sun saki. Kana ta ce da ni to ki kasa kunne ki saurare ni da kyau. Daga yau na datse duk wani mu'amalar da ke tsakaninku da ita. Da kin san wace ce Asiya da ba za ki yi marmarin kusantar inda take ba. Balle haɗa inuwa ɗaya da ita. Cike da tsoro na ɗago kaina. Wani halin take da shi amma? Ta so haɗa ƙanwarta da Abdul ta hanyar cusa masa ita ta ƙarfi da yaji. Sai da na tashi a kan ƙafata sannan na raba su. Idan kika sake mata, kina nan zaune za ta ɗaura ki a keken ɓeran da zai yi sanadin fitarki daga cikin gidan nan. Ƙanwarta ta maye gurbinki. Na sauke numfashi mai ƙarfi, zan kiyaye insha Allahu, na gode. Hannu kawai ta ɗaga mini da ke alamta mini cewar ta sallame ni. Na koma sashina na kwanta ina bitar zantukanta. Ko da Abdulhamid ya dawo na sanar da shi zuwan Asiya da abin da take tafe da ita. Ya ce idan yarinyar ta yi muni to babu matsala, ko gobe sai ta fara zuwa aikin. Ni dai kam na yaba da nutsuwar Amira, don haka na sanar da Asiyar cewar za ta iya fara zuwa aikin. Ta fara aikinta, za ta zo ta wuni da yamma ta koma. Mun shaƙu sosai da ita domin sam ba ta da wani matsala duk da a shekaru za mu iya karawa da ita. Amma ko bisa kuskure ba ta taɓa kiran sunana kai tsaye ba tare da ta maƙala mini kalmar anty ba. Mun yi zaman wata 2 cir da ita babu wani abun da ya taɓa shiga tsakaninmu. A lokacin aurenmu ya cika watanni 10 cur. Ba na mance wani yammacin da na fito zan shiga sashin Amma. A harabar gidan na hangi Anty Alawiya zaune da wani suna zance. Kallo ɗaya na musu shi ma ya kasance a bisa kuskure ne. Na ɗauke kaina raina cike da takaici, wai da aurenka kana sauraron wani daban. Babu kowa a falon sai su Ansar suna guje-gujensu. Na tambaye su Amma suka ce ta shiga ɗaki tana fitowa. Waje na nema na zauna ina latsa wayata ina kallon hotunan da muka yi a gidan cin abincin nan. Ansar ya zo ya ɓoye a bayana yana faɗin ki cewa Aisar ya bar min abuna. Meye abin? Na faɗa ina ajiye wayar hannuna ya miƙo mini sim ya ce ga shi tsinta ne. Wai ya ce nashi ne. Idan an tsinta abu ai neman mai shi ake yi, ka kai wa ummanka in ta shigo sai ta nemi mai shi ko?
A shara fa na samu, ba mai amfani ba ne. Ya katsalo mini zancen a kwaɓe. Na yi murmushin takaici da tausayin gurɓataccen tarbiyyar da aka ɗora su a kai. Na karɓa na cire SIM ɗina na sanya wanda na karɓar a ciki. Ma'ajiyar lambobi na shiga, babu komai a ciki. Sai my number na latsa. Lambobin da suka bayyana ya tursasa mini ƙara ware idona sosai. Lambar Abdulhamid ce ta bayyana. Na fita na ƙara shiga don tabbatar da abin da nake gani, tabbas shi ɗin ne. Na fara jeranta lambata zan kira, na tuna cewar na cire SIM ɗin. Wata dabarar tura wa kaina saƙo ya faɗo mini, na rubuta sallama na tura a layina. Na cire wannan na mayar da nawa, ina kunna saƙon ne ya fara shigowa a lambar Abdulhamid ɓaro-ɓaro ya bayyana. Na dafe ƙirjina babu shiri na ji tamkar zai tarwatse, na saci kallon su Ansar. Na ga duk sun zuba mini na jiyamu. Na saisaita nutsuwata kafin na ce, ka ce a ina ka samu wannan layin? A cikin shara na samu. Ka daina ɗaukar abu a cikin shara, babu kyau. Zan jefar da shi, na yi maka alƙawarin idan Uncle ya dawo zan ce ya kai ka siyayya ya siyo muku wasu kayan wasan masu yawa. Banza duk suka yi da ni kamar ba su yi na'am da zancen nawa ba. Sai da na ƙara maimaitawa a karo na biyu cikin tashin murya kafin Aisar ya ce ni kam na yarda. Ni ma na yarda, amma nawa zai fi na Aisar yawa ko? Da sauri na furta ai ko girma ma ka fi shi, dole naka ya fi nashi yawa. Amma fa idan kuka faɗa wa Amma ko mominku cewar kun tsinci SIM a cikin shara, za su yi muku faɗa, kuma Amma ta ce babu inda za ku je siyayya. Na ƙulle bakina. Suka furta a tare. Na sauke wahalalliyar ajiyar zuciya, da haka muka rabu da su suka fice waje. Har Amma ta fito na gaishe ta na baro sashin. Ban dawo daidai ba. Sai bayan da Abdulhamid ya dawo muka ci abinci muka nutsu yake sanar da ni yadda suka yi da su Hamma Abubakar. Na hangi zallar gaskiyarsa kwance cikin idanun shi sa'ilin da yake ƙara nanata mini cewar ba shi da masaniya game da wannan saƙon. Na lanƙwashe ƙafafuna waje guda, ni kam ɗazun ne nake kallo. Na ji wani abin mamaki. Daman mutane daban-daban suna iya mallakar SIM guda ɗaya? Sosai ma kuwa ana samun irin haka, don akwai wasu tagwayen da muka yi jami'a tare da su, kamfani suka je aka yi musu SIM guda biyu, amma mai ɗauke da lamba ɗaya, kowa ya riƙe guda. Na jinjina kaina cike da tashin rashin sanin inda zan dafa. Shin na sanar da shi ko kuma na bar abin a cikin raina? Na nuna masa SIM ɗin ko kuwa na fayyace mishi abin da zuciyata take zargi? Sai da ya taɓo kafaɗata na dawo cikin hayyacina, da ido ya mana alama a kan lafiya. Na yi ƙasa da kaina ina shawara da zuciyata da take dakan lugude. Dole na sama wa kaina mafita akan abubuwan da suke faruwa. Kuma ni ɗin dai ni zan tashi na yi yaƙin nema wa kaina ‘yanci. Daman wani magana nake so mu yi. Na furta bayan na gama sato kasa katsin da zuciyata. Ya gyara zamansa alamar yana saurara ta, na ciro SIM ɗin da na sanya a bayan wayata na miƙa mishi tare da cewa ɗazu na shiga sashin Amma na tarar da su Ansar suna rigima a kan SIM. Wai tsinta suka yi a cikin shara. Shi ne na karɓa na gwada a wayata don tabbatar da cewar mai amfani ne ko akasin hakan. Babu komai a cikinsa sai lambar layin da ya yi daidai da naka. Don tabbatar da hakan har saƙo na tura wa kaina ya zo mini da lambarka. Ya waro idanunsa cike da mamaki ya furta lambata kuma. Na miƙa mishi layin da kuma saƙon da na tura wa kaina, ya karɓa ya gani. Ya sanya layin a cikin wayarshi tare da jera lambata ya kira. Take kiran ya shigo wayata da lambarsa. Ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi da kuma sauti kafin ya ce tabbas lambata ce take fitowa, amma yaya aka yi hakan ya faru? Na ɗage masa kafaɗata alamar ban sani ba, ya ci gaba da kwanaki an tura miki saƙo da lambata wanda ba ni da masaniya a kan shi. Yanzu kuma ga bayyanar wannan layin shi ma. Wai me yake shirin faruwa ne? Ya ƙare zancen yana dafe goshinsa cike da damuwa. Na sassauta amon muryata a nutse nake faɗin sai fa ka kwantar da hankali tare da haɗe natsuwarka waje guda, sannan mu iya cimma mafita. Na saci kallonsa, kana na ci gaba da cewa ya kamata mu faɗa wa kanmu gaskiya Abdulhamid. Ka yarda ko akasin haka, ‘yan uwanka ba sa ƙaunar tarayyata da kai. Ƙiri-ƙiri sun fito sun nuna mini manufarsu.
Sun zarge ni akan abincin da na girka maka. Yanzu kuma ga batun wannan layin da ina da tabbacin da shi aka tura mini wancan saƙon. Da wani irin sauri ya ɗago kansa yana zube idanunsa da suka fara canza launi a bisa fuskata. Duk da ƙirjina yana bugawa fiye da ƙima ga kuma tsoron da ya yi mini mamaya a cikin zuciyata, ban ɗauke idona daga kan shi ba. Ban kuma razana da kallon da yake mini ba. Me kike nufi, Aisha? Kina so ki ce mini ɗaya daga cikin 'yan uwana kike zargi da tura wannan saƙo? To a wane dalilin kenan? Sannan me ye ribar su idan suka aikata abin da kike zargin su da shi? Na matse yatsun hannuna waje guda kafin na furta, ba zargin su nake yi ba, yaƙini nake da shi akan abin da na faɗa. Idan ba rami, me ya kawo batun rami? A sashin Amma fa aka samu wannan layin. Ban gama ba na ji ya ɗauke ni da wani gigitaccen marin da sai da idanuna suka gano mini gilmawar baƙin duhu. Hakan ya tursasa mini haɗiye ragowar zancen don dole. Na dafe kuncina na ɗago idanuna da ya cika tab da ƙwalla ina kallon sa. Zan yi magana ya ɗaga mini hannu alamar na dakata. Kina da damar da za ki iya ɗaukar zarginki a kan kowa, amma kar ki kuskuren sako Amma a cikin zancenki. Ya furta cikin ƙanƙance ido da ke alamta ya kai ƙarshen gejin fusata da harzuƙa. Ruwan ƙwallo da suka ciko ƙoramar idanuna suka zubo. Cikin kukan da ya kuɓuce mini na ce, mari na? Ni ka mara? Ba komai, na gode. Na kai aya ina ƙoƙarin miƙewa ya saurin fusgo hannuna na faɗa jikinsa ya sanya dukkan hannayensa ya riƙe ni gam. Duk yadda na so raba jikina da nashi na kasa domin riƙon da ya mini ba na wasa ba ne. Har wani zafi nake jin ƙirjina yana yi mini tsabar tashin hankali da ƙuncin da zuciyata take a ciki. Ya kawo bakinsa daidai kunnuwana tare da cewa, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri matata. Wallahi na kasa jurewa ne da kika ambaci sunan Amma. Na roƙe ki ba don ni ba ko don ɗaurewar zaman lafiya a tsakaninmu. Ki san yadda za ki yi magana a kan dukkan abin da ya danganci Amma. Ajiyar zuciya kawai nake saukewa akai-akai kamar wacce ta yi gudun ceton rai. Ya soma shafa kaina a hankali, ban iya cewa da shi komai ba saboda wani irin nauyin da nake jin bakina ya yi mini. Na kasa yarda cewar hannunsa ne ya sauka a jikina da sunan duka a kan abin da bai taka kara ya karya ba. Washegari na tashi da wani mugun zazzaɓi, ko ɗan yatsata ba na iya ɗagawa. Na so kiran Hamma Ahmad na sanar da shi abin da ya faru, amma zuciyata ta gargaɗe ni da cewar na koyi riƙe sirrin aurena, na kuma san yadda zan magance matsalata. Ina kwance a kan sallayar da na yi sallar asubahi na kasa motsawa, na ji shigowarsa har ya zauna a gabana. Ban ɗago kai na kalle shi ba. Me yake damunki? Ya furta muryarsa cike da tausayawa. Na so na yi banza da shi amma na kasa yin hakan. Babu komai. Ya kai hannunsa saman goshina kafin ya zarce zuwa tudun wuyana yana cewa, ba ki da lafiya ne? Lafiya. Na faɗa ina ƙoƙarin tashi na zauna duk da tsananin ciwon kan da yake addabata. Zai riƙo ni na janye hannuna ina matse jikina waje guda. Ya haɗa hannayensa waje guda alamun roƙo. Don Allah ki yi haƙuri ki daina wannan fushin da ni. Wallahi ba zan iya jurewa ba, sanar da ni damuwar. Babu komai, kuma ni lafiya ta ƙalau, ka shirya ka tafi wajen aiki. Kar ka makara. Ya furzar da iska daga bakinsa idan akan maganar jiya da sauri na tare shi ta hanyar faɗin, ka daina dawo da hannun agogo baya. Ya riga ya wuce har abada. Ina dasa aya nan na fice daga ɗakin na koma ɗakinsa. Na jingina jikin ƙofar ina sakin wani kuka mara sauti kafin na isa ga wajen ajiye kayan shi. Na fito masa komai na ajiye masa. Na fito muka yi kicibis da shi. Na matsa da hanzari ina ba shi hanya ya wuce. Na ƙudurce a raina cewar ba zan yi faɗa da shi ko na fito na fito da shi ba, amma dole na nusar da shi kuskuren da ya tafka. Na zaɓi ladabtar da shi ta hanyar janye jikina daga gare shi kafin ya fito. Na haɗa mishi ruwan shayi da soyayyen ƙwai na ajiye mishi a falon. Daidai zan shige ɗakin na ji muryarsa kamar daga sama. Don Allah tsaya ki saurare ni. Na juyo fuskata a haɗe na tsaya don girman wanda ka ambata. Ya tako ya iso har gabana yana zura dukkan hannayen shi a aljihun jamfar da ke jikinsa. Ki yi haƙuri. Na ɗaga masa hannu ya wuce. Ga karin kumallonka nan ka ci kafin ya wuce. Allah ya tsare, a dawo lafiya. Na ƙare zancen ina ƙoƙarin shigewa ɗaki ya riƙo ni na fusge.
Lokacin sallama da shigowar Amira muka jiyo shi a tare. Na yi wuf na shige ɗakina na bar shi tsaye a wajen. Sai da na ji ƙarar fitar motarsa sannan na fito na iske Amira tana gyara falon. Ta gaishe ni na amsa mata ina ƙoƙarin sakin fuskata da babu annuri. Har ta gama ta yi mopping wajen ban ce da ita komai ba, ta zo ta durƙusa a gabana. Anty, lafiya kuwa? Lafiya, kawai yau na tashi ba na jin daɗi ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.